Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, a kula da wannan sirrin. Sirrin nan yana da matuƙar muhimmanci domin sarful ammar ne mai matuƙar muhimmanci kuma da tasiri. Yana da mugun tasiri musamman ga almajiri. To shi wannan sirrin sirri ne wanda ya zamana na sarrafa iska da jinnu da rauhanai. Wadda zai ja wani sirri kuma yake tsoron matsalar iskoki ko yake tsoron matsalar jinnun sirrin kada su cutar da shi, ko a'a bai taɓa gwada sirrin ba, yake so kada aljanun da suke kan wannan sirri su cutar da shi, ko kuma duk sirrin da ya ja sai dai ya ga iskar kamar sirrin zai tashi amma sirrin ya ƙi tashi, ko kuma duk wani abu da aka bashi na aiki baya tashi, ko kuma ya zamana ya sauke wani kuɗi ko akwai wani gida wanda ya ƙi shiguwa kake so ka yi wani aiki ko ka shiga gidan, ko kuma wani guri da aka aje wani abu ko takaddu ko muhimman abubuwa ko tsafi aka yi ko aka aje kuɗi wadda duk wanda ya shiga gurin sai ya mutu. To ga hanyar da ake bi insha Allahu, komai jarabar guri ko menene a gurin ko ifriti ne a gurin, insha Allahu za ka ratsa gurin. Haka sirri, kowane irin sirri ne, insha Allahu ka bi wannan hanyar, to bi iznillahi ta'ala za ka ja sirrin, maimakon ka ji tsoron iskar da suke kan sirrin, insha Allahu sai dai ya kasance su iskar suna jin tsoron ka. Ma'ana dai shi wannan sirrin sirri ne na sarful ammar. Haka kuma wanda miyagu mayu suka kama ko wanda jifa ya mishi yawa a jiki, duk abin da ya ja bai tashi, ko kuma wanda ya zama na ɗan kasuwa ne al'amuran shi sun rushe, ko kuma wanda yake so dai Allah ya mishi katangar tsari daga dukkanin jifa da sharri da makirci, to insha Allahu ga hanyar da ake bi. Ana samun ƙwai guda ɗaya, za a samu wuri guda ɗaya, za a samu lemon tsami guda ɗaya, za a fasa ƙwan a zuba, sai a ɗauki wurin sai a jefa, sai a samu lemon tsamin sai a matse a ciki, sai a kaɗa da mazari. Idan aka kaɗa da mazarin nan, ina zuwa da Allah, sai a kaɗa da mazari. Idan aka kaɗa da mazarin nan, to ana jan wannan ismul kabir, za a ja a shaƙshalalu, shakshalalu, shaƙashashun, kashakshalalu, gashashun, mashƙalalu, bargashalu, Allahu kun. Ana tofa ya ƙafa 11 ko 111. To idan aka tofa insha Allahu daga nan sai a ɗauki wannan abun sai a ɗan ƙara mishi ruwa. Idan kuma kuɗi ne ko mutum yana so ya samu mahaukacin ɗaukaka da samun dukiya mai yawa, insha Allahu hanya ne, amma shi na lukudi gaskiya musamman ga kafirai, sai ya ɗiga ma'ul haya sai ya wanka da shi. To insha Allahu in akan hanyar arziki ne zai yi hakan. An wa mutum tsafi ko sihirin da ya zamana baya iya komai, to insha Allahu sai a ɗiga wannan ma'ul haya ɗin. Idan aka ɗiga ma'ul haya ɗin nan a ciki, to insha Allahu sai a yi wanka da shi. To bi iznillahi ta'ala in arziki mutum yake nema zai samu arziki na a zo a gani a faɗa. Eh, insha Allahu sai ya ci ya ba wa maƙiyin shi. Haka kuma idan wani kuɗi ne aka ajiye a wani guri yake ɗaukuwa, to insha Allahu shi ma idan aka bi wannan hanyar insha Allahu za a ɗauka ko biliyan nawa ne. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai.